Amma abin da ya kamata ya isa ga masses a wasu wurare can ƙasa ba ya isa. Wani wurin ma bai zuwa, babu saƙo, kuma saƙon ya baro inda ya kamata. Akwai waɗanda ma har yanzu babu katin hannunsu, kuma an shekaru ana amfana da wannan shiri. To wannan shi ne ƙorafin, kuma wasu sun ce sun ji ana raɗe kuma dakatar da shirin kusan ya kusa ƙarewa su. Bisa ga wannan muka son a ba mu dama mu shiga mai bincike mu gano me ya hana katin kuɗin da wasu tsakanin su bai isa, kuma yana ina, sannan me yasa wanda katin yake hannun su kuma wasu saƙon bai kai gare su, wasu kuma bai kai gare su. Don haka muna so a ba mu dama duk wanda da ake mu gayyata a ba mu dama mu neme shi, mu gayyace shi domin mai abu da ya kamata ya samu nasara.
Okay, thank you.
Kamar yadda yankin Ƙauran Namoda ta Kudu, inda ɗan majalisa mai wakiltar ta Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji ya gabatar da ƙuduri na neman majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta amince a yi bincike akan shirin na gwamnatin tarayya na cash transfer. Na ganin an yi ma al'ummar jihar Zamfara adalci, domin mafi yawan shirin akwai zargi na karkatar da shirin da kuma karɓar na goro. Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji shine shugaban kwamitin jin kai da walwala na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Komi ya ja hankalinka na gabatar da wannan kuduri?
Rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu sauraron mu daidai wannan lokaci, na yi muku kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honorable, ɗazu-ɗazun nan ne ka gabatar da wani ƙuduri a gaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kamar menene makasudin kai wannan ƙuduri?
To, abin da makasudin kawo wannan ƙuduri a zauren majalisa, domin al'umma ne muke wakilta a wannan gida da muke, kuma domin su ne muke aiki, kuma mu ne wanda Allah ya bawa dama a daidai wannan lokaci, wanda in mun yi abin da daidai, Ubangiji ta'ala zai tambaye mu goben mu, kuma in ma mun kauce mu ne zai tambaya, kuma abin da mun kai shi ne zai walwale mu daga ɗaurin da za mu tashi cikin shi. To bisa ga wannan dole za mu ji tsoron Allah gwargwadon iyawanmu, mu tabbatar mun yi abin da muke iya, abin da ya rage kuma wanda muka kasa sai mu roƙi Allah ta'ala ya ciki mu. Bisa ga wannan ƙorafe-ƙorafe sai ta zo muna, musamman ni dai kan kaina a ƙarƙashin wannan ofis na mai albarka da Allah ya bani jagorancin wannan kwamiti na humanitarian affairs. So an ta kawo mini ƙorafe-ƙorafe akan wannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta shirya ta yi tanadi ga al'umma domin rage raɗaɗi bisa ga yanayin da al'umma suke ciki na tsadar rayuwa, domin a ɗan ji sauƙi. To cikin daidai wannan gaɓa sai ga wannan biyan kuɗi da ake yi na conditional cash transfer ya sake faɗowa da wanda aka ɗauki shekaru ana yi. So ƙorafe-ƙorafe sun ta zuwa, wasu kuɗin ba su ma taɓa kaiwa gare su ba, wasu kuma an ibi rabin yankin community ɗinsu an ba su kati ana biya yankin, kuma an ƙyale sauran, kuma alhali suna su hito. Wasu communities ɗin ana biyan su kuma wani yanki na kuɗaɗen. Idan an ba su kuɗi sai a zo a haɗa kai da wasu 'yan baƙar kasuwa na bayan fage ta wata hanya a cire wani abu cikin kuɗin. So abubuwa dai ga su nan yadda ƙorafe-ƙorafen ka zo mana ta fuskoki daban-daban. So muka ga ba daidai ba ne mu ja baki mu shiru, domin su al'umman nan mu ne fatar su, mu ne kawai hope su. Su kawo ƙorafi gare mu, to dole mu yi hoɓɓasa mu ga da za mu yi muku mu iya share hawayensu.
To ya kaga mambobin majalisar su anshi wannan ƙuduri?
Da gaskiya na gode Allah ƙwarai da gaske bisa ga kyakkyawar fahimta, zamantakewa da hulɗa da nake da ita da duk wanda a cikin gidan nan. Wannan ƙorafi da na kawo, yau ma taɓa ganin ƙuduri wanda ya karɓi kamar shi, wanda kowa da kowa ya aminta ya ba da goyon baya 100%, ya ji kamar ma a ce shi ne ke yi. So members sun karɓa, sun goyi baya, kuma an ba mu dama ta doka mai bincike, kuma a shirye muke da za mu fara bincike mun ɗaura ɗamara domin sa ƙafa cikin muna roƙon Allah shi kama muna, wanda duk mun ka cimma kuma da ba daidai ba za mu yi ƙoƙarin sai an yi abin da daidai domin haƙoƙin al'umma su kai ga hannunsu.
To wani tabbaci za ku ba waɗanda suka zaɓe ku kuka zo wannan madafa na za ku ci gaba da kare masu haƙoƙansu?
Oh, wannan ai shi faɗa ma ɗan adam za ka yi mashi kaza ba ga baki ba ne yake. Yanzu wannan abun da muka ɗauko, ai ba mun tai mun haɗa mutanen ba cewa za mu zo mu yi. Amma dai mun san abin da daidai mu yi, kuma idan aka zo wurin za mu yi tsaye mun shi in Allah ya so. So ba sai mun tai mun tararacin za mu yi kaza ba za mu yi kaza, duk abin da za mu yi wanda daidai mu insha Allah muna da yaƙini Allah zai taimake mu kuma za mu shi.
To me a fatan ka da ƙarshe?
To abin da fata ta ne da ƙarshe, wannan aiki da muka ɗauko Allah shi shiga mana ciki, shi riƙa muna, shi iya muna, shi haska muna, shi sa mu yi nasara, kuma haƙoƙin al'umma su kai gare su. Kuma sauran ayyukan da attahi muna roƙon Allah shi riƙa muna, shi ba mu zaman lahiya a jihar Zamfara bisa ga yanayin da muka fuskanta na insecurity da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah shi taimaki al'ummar jihar Zamfara, shi taimaki gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honorable Malam Aminu Ibrahim, member representing Ƙauran Namoda South, kana shugaban kwamitin humanitarian a Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara kenan.